Wani ɗan bindiga ya tona asiri, ya faɗi yadda suke amfani da kuɗin fansa. Dakarun 'yan sanda sun kama wasu 'yan bindiga bakwai da suka addabi Abuja da jihohin Kaduna da Neja. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ya ce kuɗin fansar da suke karɓa na ƙarewa ne wurin neman mata da shaye-shaye. Kwamishinan 'Yan Sandan Abuja, CP Tunji Disu, ya ce 'yan sanda sun hallaka jagoran 'yan bindigar mai suna Malam a musayar wuta. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar da dakarun 'yan sanda suka kama, Abdulrahman Adamu, ya yi bayanin yadda suke kashe kuɗin fansa. Abdulrahman ya ce yana ƙarar da kason kuɗin da ya samu bayan sun karɓi fansa ne wajen shaye-shaye da kuma neman mata. Jaridar The Punch ta ruwaito cewa ɗan bindigar na ɗaya daga cikin mutum bakwai da Kwamishinan 'Yan Sandan Abuja, Tunji Disu, ya tabbatar da kama su a ranar Litinin. 'Yan sanda sun cafke mutum bakwai. Disu ya bayyana cewa waɗanda aka cafke da Abdulrahman Giwa, Baba Hassan, Mohammed Dahiru, Abubakar Bature da Abubakar Kadiri da ake kira Dare da Kabiru Ibrahim. Sauran waɗanda 'yan sanda suka cafke sun haɗa da Ya'u Adamu da Usaini wanda aka fi sani da Mugu. Kwamishinan 'yan sanda ya ce 'yan bindigar sun jima suna addabar mutane a yankunan Abuja da jihohin Kaduna da Niger. CP Disu ya kuma bayyana cewa 'yan sanda sun kashe shugaban tawagar mai suna Malam tare da wasu takwas a musayar wuta. Da yake zantawa da manema labarai, ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga hannu, Abdulrahman Adamu, ya amsa cewa ya samu maƙudan kuɗaɗe a harkar garkuwa da mutane. Ya ce daga cikin kuɗin da ya samu har da Naira 600,000 a aikin ƙarshe da suka yi kafin a kama shi, cewar rahoton Leadership. Da aka tambaye shi ta wace hanya yake amfani da kuɗaɗen da ya samu, wanda ake zargi ya ce neman mata da shaye-shaye.